Daga majiya mai ƙarfi, Allah ya tabbata dai Bossman ya yi aure. Yawwa. Idan ma kuna da tantama, bari in share muku tantama. Yanzu na gama waya da Adam A. Zango, aure ya tabbata. Babban oga ya yi aure. Kuma daga bakin shi yana cewa shi ma ya riƙe sirri, waye da waye, shi ne yake so nuna wa mutane shi ma zai iya yin yadda ake yi, zai iya yin komai cikin sirri. So dama abinda mutane ba su sani ba shine duk abu irin wannan is something that is meant for happiness and is abu ne na alfahari, tunda aure aka ce, ba wai wani abu ne na laifi ba, amma sai zamana kaman dole sai mutum ya dinga ɓoyewa. So wasu lokuta mutum, community ko in ce al'ummar mu, su suke sa mutum shi ma ya dinga biye ma abin da ba halin shi bane. Shi mutum ne da yake open, da abin da yake rayuwarsa ce haka zai fito, kowa ya san komai nashi. To amma yanayin yau da gobe ta sa shi ma ya canja ra'ayi, ya biye ma yanayin al'umma. Gaba ɗaya yaushe ne muka bar gidan shi? Shekaran jiya ne fa muka je gidan shi fa, amma babu wata magana ta cewar zai aure. So taƙaice dai al'umma mu yi masa barka, kuma Allah ba su zaman lafiya, Allah tabbatar musu da farin ciki a zamantakewar aurensu.